Karsashi, Karsashi, littafi na 31. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Karsashi, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda da ƙyar ta iya miƙewa tsaye ga nauyin ciki ga azabar zafin mari, cikin rufewar ido ta rirriƙe rigarsa, hawaye na zuba a idanunta ta ce. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Ka fara bisne ni da rayuwata kafin nan ka bisne babana, don kuwa har idan ina numfashi kai baka isa ba wallahi. Ubana ubana ne, idan kai baka ɗauke shi a matsayin uba ba to ya haifi ɗan ya shi ɗin uba ne. Ni ce nan ƴarsa da ya haifa, gani nan a gabanka. Ka fara kashe ni kafin ka kashe babana. Janye hannuwanta yayi ya tura ta ta zauna akan kujera, kana ya ɗaura kafarsa akan kujera da take dan ya ɗan rankwafo kansa kaɗan, ya jefa idanuwansa cikin nata da yake tsiyayar da ƙwalla, sannan ya ce, waye uban naki? Alhaji Musa ba babanki ba ne. Shi ba ubanki ba ne. Wani irin murmushin takaici ta sake, ta kalle shi ido cikin ido, sannan ta ce, ta nan ka bullo kuma? Ai ba a taɓa canzawa to suna, ko da shi ne wanda ya fi kowa talauci a duniya, ko da kuwa tsince-tsince yake a kan bola, shi ɗin ubana ne, ba zan daina kiran shi da sunan uba ba. Kina tantama ne? Ya yi maganar yana jinjina kai, sannan ya sauke kafafuwansa ya matsa ya zauna kan kujerar da take fuskanta. Kana ya zaro sigari ya kunna ya kai bakinsa ya zuƙa tare da buso hayaƙi, sannan ya ce, je ki bincika wace ce ke. A hankali ya kwantar da bayansa jikin kujera tare da lumshe idanuwansa ya ci gaba da shan sigarinsa. Wayarsa ce ta yi tsuwa alamar shigowar kira, ba tare da ya buɗe idanuwansa ba ya fikin na kwal ɗin ya kai wayar kunnensa. Daga cikin wayar aka ce, Loki, mutumin nan fa ba lafiya. Ku kai shi asibiti, kada ku sake a samu matsala. Yana faɗin haka ya zare wayar a kunnensa ya ci gaba da abun da yake, wato busar hayaƙinsa. Sidira da ta yi mutuwar zaune, maganganunsa ne kaɗai ma yake yi mata yawo a ƙwaƙwalwa. Me yake nufi, me yake faɗa ne? Wani sharrin kuma yake son kitsawa? Bayan cin mutunci da tozarci da yi wa mahaifinta, shine zai kuma bullowa da wani sabon salo cewa shi ɗin ba babanta ba ne? Idanuwanta ta rumtse da ƙarfi jin yadda ƙwaƙwalwarta yake wani irin hargitsewa, a ƙasan zuciyarta take cewa ƙarya yake, ba gaskiya ba ne. Abin da ke daɗa birkita masa lissafi, yadda ya yi maganar babu alamar wasa ko wargi, shi ya ƙara sata a tunani. Ba kuma da yanayin da ya saba cin mutuncin baba koyaushe da yanayin yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da ya fito a bakinta kenan. Da ƙarfi ta ware idanuwanta a kansa cikin hargitsatsiyar murya ta ce, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne cin mutuncin naka. Yana so ya tashi daga kan baba ya dawo kan mamana kenan ko? Idanuwansa da ke lumshe ya buɗe tare da zuba mata su. Kana ya miƙe ba tare da ya yi magana ba ya haye sama. Da sauri ta miƙe ta shige ɗaki, wayarta ta ɗauka ta kira mama, yayi ta ringin bata ɗaga ba. Cikin matuƙar cushewar ƙwaƙwalwa da walwala ta ɗau hijabi ta zura ta fita da sauri. Ta yi mamakin ganin tun kan ta ƙaraso mai gadi ya tashi ya buɗe mata ƙofa. Ta saka kai ta fita a mugun hankalinta tashi. Tana isa ta sallami mai abun hawa ta shige cikin gida da Suhailat ta fara cin karo. Ganin Sidira ba ƙaramin tada mata hankali ba, duk faɗan cikinta da ake bata taɓa jin mummunar tashin hankali ta tsinci kanta a ciki ba. Sai yanzu da idanuwanta ya gane mata. Wani banzan kallo ta watsa mata tare da jan tsaki. Sidira bata tsaya bi ta kanta ba, ta wuce ɗakin mamarta da sauri. Tun daga bakin ƙofa take kwaɗa wa mamanta kira. Mama da ke cikin uwan ɗaki ta fito da sauri jin muryar Sidira da irin kiran da suke mata. Mama, Sidira ta kuma faɗa hankalinta tashe ganin mamar nata. Ai da sauri cikin matuƙar tashin hankali mama ta riƙo hannuwanta tana faɗin, ke lafiyar ki kike min irin wannan kiran? Taho nan. Ta janyo hannuwanta ta shige da ita cikin uwan ɗaka. Ta zubar da ita bakin gado. Kana ta mata mazauni, kana ita ma ta zauna gefenta. Sidira ta rirriƙe hannuwan mama gan murya na rawa ta ce, mama, wai ba baba ba ne babana? A matuƙar ba zata magana ta zo wa mama. Hannun Sidira ta kuma riƙewa gam cikin nata, kana ta ce, wa ya faɗa miki wannan maganar? Isman ne mama, Isman shi ya faɗa min. Ta yi maganar murya na rawa sosai. Shiru mama ta yi cike da rauni sosai ta ce, amma Usman bai kyauta ba. Maganar da ke bisne tsawon lokaci shine zai tono shi yanzu.
Wani irin waro ido Sidra ta yi ta ce, da gaske baba ba shi ba ne babana? Kai mama ta gida cike da rauni. To ina babana yake, waye shi? Ta yi maganar yayin da tuni hawaye suka shiga zarya akan fuskarta. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo wa mama, kana a hankali ta miƙe ta je ta ciro wani daɗaɗɗen akwati irin na da a cikin wardrobe ɗinta. Ta buɗe ta ciro wani hoto can ƙasan akwatin haɗe da wani irin abun hannu, kana ta dawo bakin gado. Ta zauna inda ta tashi tare da ɗaurawa Sidra hoton kan ƙafarta, sannan ta ce, wannan shine mahaifinki. Da sauri ta ɗau hoton kana ta ƙare masa kallo, babu marabansa da Abba baban Esman, suna matuƙar kama sosai. Da sauri ta ce, yana ina mama, ina babana yake? Wasu ƙwalla masu zafi mama ta share kan ta ce, an kashe shi, sun kashe shi Sidra. Wani kuka ne ya ƙwace wa mama, ta ɗaura kanta akan kafaɗar Sidra, ta saki kuka mai cike da ƙunar rai. Tuni mijinta da suka yi rayuwa cikin so da ƙauna da fahimtar juna ta fara tuna shi. Tuni Sidra ita ma ta kece da kuka, ta rungumo hoton gam a jikinta, tana jin ƙaunar mahaifin nata na shigarta. Da sauri mama ta ɗago ta share hawayenta ganin yadda Sidra ke kuka kamar za ta sheɗe. Ta yi ƙoƙarin tsaida nata kukan, kana ta janyo ta jikinta, ta kwantar da kanta akan cinyarta, ta shiga shafa kanta tare da bubbuga bayanta. Cikin muryar lallashi ta ce, yi haƙuri Sidra, ki yi shiru, kin ga ba ke kaɗai ba ce. Da ƙyar maman ta samu ta yi shiru tana sauƙi ajiyar zuciya. Kana cikin dishashshiyar murya ta ce, mama su waye ne suka kashe min babana? Cikin mai da ƙwalla mama ta ce, tun lokacin har kuma yanzu ba a gano wanda suka yi kisan nan ba. Tun lokacin da aka kashe shi ba a samu wata hujja ba illa wannan kaɗai. Bayan shi har rana mai kamata yau ba a kuma samun wata hujja ba. Hukuma sun yi iya binciken su ba su gano komai ba. Mu dai ƙarshe muka haƙura muka bar wa Allah komai. Su kuma suka ba mu wannan abun hannun suka ce mu ajiye a gurinmu. Akan gawarsa aka samu, kuma ana tunanin wanda ya kisan shi shine mai wannan abun hannu. Lokacin na haife ki ko 40 ma ban yi ba. Bayan tsawon lokaci da muka ɗauka kafin nan samun haihuwanki, muna murna da farin cikin samun ki, sai kawai dai aka kashe shi. Wasu hawaye mama ta share kana ta ci gaba da, bayan mutuwar babanki, bayan na fita ta kaba, sai aka maida aurena da babanku. Wannan ƙanin mahaifinki ne, shi yake bin sa, shi ya ci gaba da kula da ni da ke gaba ɗaya, ya kuma hana a sanar da ke don gudun ma kada ki shiga damuwa. Ya riƙe ki tamkar shi ya haife ki. Ta karɓi abun hannun tana juya shi a hannunta, kana ta miƙe zaune tana faɗin, ya Allah ka tona asirin wanda ya kashe min mahaifina. Ƙwalla ta share kana ta ce, ai gara da na san asalina, ko ba komai yanzu na yi girma da zan iya yi wa mahaifina addu'a. Kai mama ta jinjina kana ta miƙe tana ƙoƙarin karɓan hoto. Sidra ta kuma ƙanƙame shi a ƙirji tana faɗin, mama ki bar min shi, zan riƙa ganin shi, ke kin san shi, ni ban san shi ba. Har yamma Sidra na gidan tana ɗaki bata leƙo ko waje ba, tana liƙe da hoton babanta da kuma abun hannun nata. Mama ta shigo ɗaki riƙe da Laila, ta dube ta tace, tashi ki je gida, yamma ta yi, ga magani na sa an samu miki, ki je ki tafasa ki riƙa sha, kin ji? Wannan kumburin ƙafar taki, kin je asibiti kuwa? Shiru tai bata yi magana ba, sai miƙewa da ta yi ta amshi leda. Ki daina zama kanki babu tudu, ki riƙa zama ƙasa kina miƙe ƙafafuwanki, ki daina zama kan abu mai tudu, ki rinƙa zama ƙafa kina a ƙasa ko akan wani abu haka wanda yake a dab da ƙasa, ki miƙe ƙafafuwanki sosai kamar su filo da dai sauran abu mai ɗan tudu mai kuma ɗan taushi taushi. Kai ta gyaɗa ta ɗau hoton da abun hannu duka. Mama ta kalle ta cike da tausayawa ta ce, ki yi haƙuri Sidra, Allah baya mantuwa, a koda yaushe Allah mai saka ma bawa ne. Kai ta girgiza kana ta yi wa mama sallama ta tafi. Ko da ta komo gida, a falo ta tadda shi zaune, laptop na gabansa, ta ɗaura hannu akan handle tana ƙoƙarin buɗe ƙofa, ta sun kayo muryarsa yana, ina fatan an faɗa miki ko wace ce ki ko? Ba tare da ta juyo ta kalli inda yake ba ta ce, duk wanda ya kashe min babana sai Allah ya tona asirinsa, kuma har gobe ba zan fasa ci gaba da kallon baba a matsayin ubana ba, ko da a ce kuwa ba su fita ciki ɗaya da mahaifina ba. Tana kaiwa nan ta tura ƙofa ta shiga ɗaki. Wani murmushin gefen baki kana ya miƙe ya rufe laptop ɗinsa ya ɗauka ya haura sama abun shi hankalin shi kwance. Sidra ta kai sati kullum tana liƙe da hoton babanta ba tare da tana bari ya huta ba, ba dare ba rana kullum addu'a take Allah ya tona asirin duk wanda ya kashe mata mama, ya kashe mata babanta mahaifinta, Allah ya tona masa asiri. Ya hana shi jin daɗin rayuwa, ya hana shi farin cikin rayuwa. Wani lokaci ta sa hoto a gaba ta yi ta kuka, wani lokacin kuma ta sa shi a gaba ta yi ta kallon shi tana ji ina ma a ce yana raye ta san mahaifinta ido da ido. Ko yanzu ma kwance take tana bacci yayin da hoton ke gabanta.
Isman ya shigo ya tako bakin gado, a hankali ya miƙe, ya miƙa hannuwa ya ɗau hoton ya tsura masa idanuwa, kana ya maida idanuwansa akan fuskarta. Ya tafi da idanuwan nasa zuwa can kan cikinta. Aje hoton yayi, kana ya kai hannuwa kan cikin ya janye rigar sama. Ya kife tafin hannuwansa akan cikin nata, wani irin lumshe idanuwa ya a hankali ya shiga shafa cikin. Da ƙarfi ya ware idanuwansa jin abun cikin ya motsa. Wani lallausan murmushi ya sake yana ci gaba da shafa cikin cike da zallan shauƙi yayin da abun cikin ke daɗa motsawa, da an shafa sai yayi motsi. Haka ya riƙa yi tamkar mai wasa da abun cikin. Motsi ta yi tare da ɗan gyara kwanciyar ta hankalinta kwance. Ya kai dubansa kan fararen ƙafafuwanta da suka kumbura. Kumburin ya daɗa ƙara musu sheƙi da haske. Baki ta ɗan cuno cikin bacci ta yi juyi ta maida fuskarta ɗaya a gefe. Hannunsa ya sarƙafe guri guda ya tanƙashe su tare da yin dogon miƙa. Kana ya haye gado ya kwanta ta bayanta. Ya saka hannuwa ya zagaye ta, ya tura hannuwa cikin rigar ta ya cafko ababen ƙirjinta. Ido ya lumshe jin su a hannunsa ya kama su. Daɗa matso su yayi yana jin wani irin daɗi na ratsa shi in yana wasa da su. Yana son waɗannan balon-balon, suna matuƙar burge shi, a duk sanda ma ya taɓa su sai ya ji kamar ma kada ma ya janye hannuwansa a kansu. Idan kuma yana shan su sai ya ji kamar ma su su tabbata a bakinsa har abada. A sannu ya zuge zip ɗin rigar nan ya samu damar yi musu kyakkyawan cafka, tuni shiga tsotsar su ta ko'ina. Fuskar ta ta yamutsa tare da faɗin wash zafi. A cikin bacci ta yi maganar, a hankali ya ɗan sassauta musu riƙo don ya lura tun da cikin ya girma idan yana shan nonon ta riƙa faɗin zafi kenan. Daga nan karatun nasa ta sauya zuwa babban mataki. Buɗe idanuwa ta yi ta gan shi a kanta. Cikin Sidra ya yi ƙwari sosai, ana sa ran haihuwa ko yau ko gobe, domin a yanzu babu wani abun da ya saura in ba haihuwa ba. Sai dai har lokacin bata yadda ta je asibiti ba. Gara ma maganin da maman ta bata to tana sha. Zaune take a cikin bedroom ɗinta, tana miƙe da ƙafafuwanta a ƙasan kafet. Ta saka cikinta a gaba. Tana cikin cin ɗan sululu da Ummi ta aiko mata da shi. Sai yarfe hannuwa take dan ma ba ƙaramin yaji ta ji an tula ma abun ba. Ya turo ƙofa ya shiga, kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta tamkar bata kalli mutum ya shigo ba. Ta lura tun fitarsa da safe yanzu ya dawo, ta ci gaba da cin ɗan sululunta. Ya tako ya zo gabanta ya sunkuya tare da jan rigar ta ya shafa cikin tare da manna masa kiss. Hannu ta saka ta ture kansa tana turo bakinta gaba. Zaki hana ni taɓa bebi na ne? Fuska ta ya motsa ta ce ka bari idan ya fito duniya, ba kiss ba, ka masa abun da ya fi kiss ma ko ka haɗe, yanzu dai a jikina yake, kuma ma ka shirya duk ranar da na haifo shi zaka karɓi kayanka dan ba zan taɓa rainon shi ba. Rainon cikin da haihuwa ma albarkacin Ummi ka ci. Akan bai sa ya zauna yana taɓe baki da faɗin ki haifa ki bani kayana, rainon zai gagare ni ne aka ce miki? Na iya yin cikin ma ballantana kuma rainonsa. Tunda har na iya yin ciki ai babu abin da zai hana ni iya rainon ciki ko? Komai bata ce ba sai cin ɗan sululunta kawai take ta ci gaba da abin da take a gabanta. Duban ta yi kana ya ce baki tambaye ni inda na fito ba. Fuska ta ya mutsa tare da faɗin dama ina tambayar ka inda ka fito ne a duk sanda ka dawo, ina ruwana da inda ka je da kuma inda za ka je da kuma dawowarka. Kai ya jinjina kana ya wurgo mata wani takarda kan kafarta yana faɗin duba wannan. Kamar ba za ta ɗauka ba, ganin takarda ce a naɗe sai kuma ma ta yi saurin sauka tana fatan a ce takardar sakinta ne. Da yau ta fi kowa farin ciki. Da ɗan sauri ta shiga ware takardar tana fatan idanuwanta ya gane mata abun da take tunani. Wani irin zabura ta yi hannunta ya ɗauki ɓari karkarkar tana daɗa ware idanuwanta akan takarda. Da sauri ta buɗe takarda tana fatan idanuwanta ya gane mata abun da take tunani. Wani irin zabura ta yi hannunta ya ɗauki ɓari karkarkar tana daɗa ware idanuwa kan rubutun da ke cikin takarda kamar haka. Ni Alhaji Musa na saki matata Fatima saki uku. Wani irin ɗagowa ta tana duban sa yayin da ilahirin jikinta ya ɗau ɓari, murya na rawa ta shiga faɗin wallahi ƙarya ne, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Sai ta kuma mai da idanuwanta kan takardan, tabbas wannan rubutun baba ne. Kai ta shiga girgizawa tana ci gaba da faɗin a'a, me ka aikata haka, wani irin zuciya ne a tare da kai? Shin ba imani a cikin rayuwarka ne? Tuni hawaye ya ƙwace mata, miƙewa ya nan bindiga ya zaro daga aljihun wandonsa ta faɗo ƙasa. Nan bindiga ta fito daga aljihun wandonsa ta faɗo ƙasa. A razana ta biyar ƙaramar bindiga da kallo, jikinta na cirawa. Ta tsorata ba kaɗan ba, ya sunkuya ya ɗau bindigar kana ya fisge takardan a hannunta ya fice a ɗakin.
Zaman dirshan ta saki wani irin kuka mai tsuma rai. Jiki na rawa ta janyo wayarta ta kira lambar mama, aka yi rashin sa'a wayar ta ki shiga. Cikin matuƙar firgita ta shiga tunani, ko dai kashe baba yayi ne, to me ya haɗa shi da bindiga kuma? Da sauri kamar an zabure ta ta miƙe ta fita tana faɗin, ba zan taɓa bari takardar nan ya shiga hannun mama ba. Cikin hanzari ta haye sama ta shige cikin bedroom ɗinsa. Ganin baya ciki, da sauri ta shige cikin bathroom, nan ma baya nan. Abun da bata sani ba, tun shigowarsa bai minti 3 cikin ɗakin ba ya kuma fita. Ɗaki ta dawo ta shiga bincike tana neman ta inda ma ya saka wannan takarda. Tana cikin dubi-dubi har ta zo ta jikin wardrobe, cak ta tsaya ganin wata ƙofa a tsakiyar wardrobe ɗin. Cikin matuƙar mamaki take kallon ƙofar da bata taɓa sanin da akwai shi a cikin ɗakin nan ba. A hankali ta matsa jikin ƙofar, hannunta na rawa ta ɗaura jikin ƙofar tare da murɗa handle ɗin ta tura. Ido ta tsura wa ɗakin, shi ma wani bedroom ne mai zaman kansa. A hankali ta shiga da ƙafarta tana takowa cikin ɗakin, tana bin ɗakin da kallo. Can wata ƙofa da kuma ta kuma gani, a jikin ƙofar an rubuta "Lucky" da manyan harufa. A hankali ta ƙaraso bakin ƙofar ta tura ƙofar. Baya ta ɗan ja ɗan tsorace ganin ɗakin duhu, babu ko alamar haske, kamar ma tsakiyar dare ba rana ba. Hasken wayarta ta kunna, kana ta lalubo makunnin wuta ta kunna. Nan haske ya gauraye cikin ɗakin. Ɗaki ne ɗan madaidaici da wasu zane-zane na 'yan ƙwallo da hoton ƙwallo da wasu a mammanne a jikin garu. Sai tarkacen kayan ƙwallo da wasu abubuwa. Can tsakiyar ɗakin wani tebul ne mai ɗan girma da kayayyaki a kansa da jaka. A sannu ta ƙaraso gaban tebul ɗin tana bin kayayyakin da kallo. Nan idanuwanta ya sauka kan jakar, da ganinta jakar nan ta daɗe, daɗaɗɗiya ce. A hankali ta kai hannuwa ta zuge zip ɗin jakar ta buɗe, ido ta waro ganin hoton babanta a ciki. Ta kai hannuwa ta ɗauki hoto, nan idanuwanta ya kuma sauka kan wani hoton nashi da ya firgita ta, ya sanya mata wani irin mummunar tashin hankali da faɗuwar gaba. Tsabar firgici har sai da abun cikin ta ya motsa. Cikin tsananin firgici ta kai hannuwa, hannuwanta na rawa ta ɗau hoto. Yana kwance a cikin jini, ga hannun wani akan ƙirjinsa. Ido ta ƙurawa hannun mai ɗauke da abun hannu guda biyu irin wanda maman ta bata, ta ce akan gawarsa aka samu. Sosai ta ƙurawa hannun ido yayin da take jin ƙwaƙwalwarta na barazanar tarwatsewa. Tabbas wannan hannun Esman ne, duk da yanzu hannun nashi ya ƙara murjewa, amma kamanninsa na nan, ba abun da ya sauya. Jiki na tsuma ta kai hannuwa ta ɗau abun hannun da ke ƙasan hoto. Baya ta shiga ja da sauri ta fice a ɗakin yayin da numfashinta ke wani irin sama da ƙasa. Guri ta samu ta sauka ƙasa. Ko jin nauyin cikin ma ba ta yi yanzu. Ta shiga ɗaki ta je ta zuzzubar da kayayyakinta, inda ta cusa abun hannunta ta ciro da sauri haɗe da sassarfa ta koma sama. Cikin ɗakin ta ɗau ɗaya abun hannun ta haɗa da na gurin da kuma na cikin hoton. Iri ɗaya, babu abun da ya raba su. Tuni zufa ya shiga tsatsafo mata, cikin hargitsatsiyar murya take faɗin, "Esman, Esman, dama ashe kai ne makashin babana, dama ashe kai ne ka kashe babana. Yau asirinka ya tonu, wallahi wallahi ba zan taɓa ƙyale ka ba sai kai ma ka mutu yau ɗin nan." Da sauri ta ɗaga wayarta ta kira hukuma. Suna ɗagawa suka ce, "Wani irin taimako za mu iya yi miki, Malama Sidra?" Murya na rawa ta ce, "Na gano wanda ya kashe min babana, ku taimake ni, ni ma zai iya kashe ni." Esman har ya fita daga eriyan unguwarsu ya kuma juyowa, ya juyo steering motarsa ya juyo gida sakamakon mantuwar da ya yi. Yana faka mota ya fito da sauri ya shige ciki, yana shiga cikin bedroom ɗinsa ya ja ya tsaya cak sakamakon ganin ta tsaye riƙe da hotunan babanta da abin hannun nan. Cikin ɗaga sauti ya shiga tako wa inda take yana faɗin, "Me ya kai ki cikin ɗakin can? Wa ya ce ki je?" Ya faɗa cikin tsawa. Bata tsaya baya ta shiga ja tana faɗin, "Kada ka matso ni, Allah ya tona asirinka, azzalumi makashi. Haba, ai dole ka kasance mara imani, ashe dai kai mai kashe mutane ne. Me babana ya maka da za ka kashe shi? Yau dubunka ya cika, wallahi kai ma sai an kashe ka." Hannu ya mika da zummar roƙo ta suka ji ƙarar harbi. Da sauri ya matsa jikin window, can ya hangi mai gadi an ɗaure shi, wasu ƙatti biyu ne suna tsaye a kansa. Da sauri cikin azama ya isa jikin wardrobe ya buɗe ya ciro bindiga, da gudu ya fice a ɗakin. Ta biyo shi ita ma. Tana ƙoƙarin kuma kiran hukuma, suna sauka ƙasa wasu mutane masu ɗaure da baƙin ƙyalle a fuska suka shigo su huɗu, kowanne suna riƙe da bindiga. Na gaban na ƙoƙarin harbe ɗayan cikinsu kuma ya ce, "Kai, kaga mata da ciki fa bayansa, duka aka ce mu kashe su ne?" Ya faɗa. "Duka aka ce mu kashe su," ya faɗa tare da sakin harbi. Wani irin fisgo ta yayi, bullet ɗin ya Ya sauka jikin kujera, ya huda kujera. Bai yi wata wata ba ya sake wa mutumin harbi a cinya. Ya zube ƙasa yana ihu riƙe da cinyar. "You are under arrest." Kowa ya yi ƙasa da bindigarsa. Muryoyin polisawa da suka shigo, wanda aka kira su emergency ne, suka ji yanzu suke wannan magana. Wanda Saidara ta kira su a waya take gaya musu ga halin da take ciki kuma ga inda take. A ba ta taimako na gaggawa. To, wasu fa ba san emergency call ɗin nan ba ko? Kuma kowa zai iya yi, ko da network ko babu, kawai dai matsalar a ci ba waya. Amma inda waya zaka iya kira emergency a koyaushe a kawo maka taimako na gaggawa. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wannan ya dakata a nan ko?